Yanzu don Allah don Annabi bari maka tambaya, Sanata Shehu Buba. Tambayan da zan maka anan shine, da Allah, halin da talaka suke ciki ne baka sani ba a jihar Bauchi? Ko kuma maganan da mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi yayi don isar da saƙon talaka a jihar Bauchi shine ya laifi?
Kauran Bauchi Media TV.
Shin talakawa, don Allah don Annabi, ina so ku ba mu wannan ko ku mana alƙalanci akan wannan. Mai girma jagoran talakawa ya kawo maganganu na yadda za a yi talaka ya samu sauƙi. Saƙo ya isa wajen shugaban ƙasa, kai kuma ka daƙile, ka ce rashin kunya ne, kana so ka ɓata abin saboda Abuja da Mr. President su ɗauki abin wani abu ne na daban na adawa, ba kukan talakan jihar Bauchi ba ne don a magance wa talaka. Ashe ba san talakan kake yi ba, wallahi ƙarya kake, ba ka san talaka. Shin kai baka ganin abin da yake gudana ne a jihar Bauchi? Kai makaho ne? Ko kuma kawai mutane su zo ƙofar gidanka ka dinga watsa musu hatsi kaman kaji suna ɗiba suna tafiya shine damuwanka? Ajiye wannan magana nasa da ta kawo shi zai zo gabanku. Yanzu dai ya ce babu yunwa, ba a cikin kuncin rayuwa. To da Allah ina so ku ajiye wannan magana, don Allah zai kai mu rana ba ta ƙarya sai dai uwar ya ta ji kunya. Kun dai ji mai girma gwamnan jihar Bauchi yana faɗa a kanku, ya ce akwai yunwa, a kawo sassauci daga gwamnatin tarayya halin da ake ciki. Shi kuma Shehu Buba ya ce ƙarya ne, babu yunwa, ana zaune lafiya cikin wadata, kowa ya wadata a jihar Bauchi da Najeriya. To talakawa, yan uwana, dan ni ma talaka ne, yan uwana talaka, mu ajiye wannan magana. Rana tana zuwa da kowa zai lissafa abin da ya shuka. Ina constituency allowance ɗinka, me kake da shi? Ya kamata talakawa su buɗe kunnuwan su ji me kake yi da constituency allowance ɗinka. Mun ji ka faɗi nasa, to mun gaya maka ga yanda nasa take tafiya. Kuma jihar Bauchi su ne alƙalai akan wannan al'amari. Al'umman jihar Bauchi su ne alƙalai. Na gaya maka bai kai sati ba an yi ayyukan nan. Ka kawo maganar shinkafa, shinkafan nan shi ma bai wuce kwanaki kaɗan ba, wadda a yanzu haka ana cikin rarrabawa. Kwamishina na jin kai na gaggawa ba lokal gamma ɗin da ba ta zuwa tana rabawa, kuma al'umman jihar Bauchi sai da ne. A cikin wannan shinkafa da ake rabawa, wanda kake ikirarin an kawo ba a raba ba, ana rabawa ba APC ba PDP, na kowa ne na al'umman jihar Bauchi, haka mai girma gwamna ya faɗa. A nan da mama take rabawa akwai Murja Barisiya, suna nan da yawa, yan APC women leader da shauransu da jigajigan APC sun zo har gamman sun karɓi nasu. Saboda rashin adalci irin naka, duk irin wayannan abubuwa kamance a rufe kana faɗan irin wayannan magana. Ina sannan kuma ka ce ba a rabawa, ka tambayi shugabanninka, ko in ce ka tambayi shugabannin matasa na jam'iyyar APC. Duk abubuwan da muke yi bana kiransu ni na ɓangare na ma. Sannan ka tambayi jigajigai jam'iyyar APC masu mukamai da stakeholders ɗinku na APC, akwai abin da ake gwada gwamnati ba ta kiran ku a baku a basu. Su sun sani, al'ummar jihar Bauchi sun sani, ko ba mu abin ma ɓoye, saboda an ce kaya ne na talaka, ka bayar ka buɗe ka bayar. Shi yasa na ce maka a wajen mutane da yawa da kake wannan maganganu, kowa jam'iyyan kama kowa haushin ka yake ji, saboda ya san ba adalci kake faɗa ba, kana faɗan san ranka ne. Kai yanzu wani sako ka isarwa mai girma shugaban ƙasa akan halin da talakawan jihar Bauchi suke ciki? Me kai gaya ma shugaban ƙasa kai? Sai irin wannan maganganun shine jagoranci? Ina jin kunya, ina jin kunya Shehu Buba a ce kana wakilta na Bauchi ta Kudu a matsayin sanata. Wallahi ina jin kunya. Amma ba mu yanda muka iya, Allah ne baka, akwai lokaci. Da kace ba antifati kai kai ba, mai gidana ne ya antifati. Don Allah ina so a yawon kamfen da kuka yi, ina so ka kawo min waje ɗaya wanda aka ce gashi nan yau Shehu Buba ya ɗaga hannu ya ce a zaɓi gwamnan APC a wannan lokacin a 2023 da ka fito sanata. Akwai wajen kamfen ɗin da ka je ka ce a zaɓi ɗan takarar gwamnan APC a matsayin gwamna? In akwai ka nuna mu.